Masu kallon mu a Salinga TV a cikin shirin Mu Tattauna, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. A yau a cikin shirin mun ziyarci Barista Suleiman Lere a ofishinsa, inda za mu tattauna dangane da batutukan da suka shafi ainihin shari'a da kuma doka. Kasancewarsa kuma barista ne ɗan siyasa, akwai yiwuwa za mu taɓo wasu ɓangarori na siyasar Najeriya. Barista Suleiman Lere, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mun same ka lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Yaya kwana biyu, shekaru da dama?
To, alhamdulillah.
Yaya aikin ku kuma?
Alhamdulillah, ana ƙoƙari.
To, muna fata Allah ya mana jagora.
Mun gode ƙwarai. Mun gode.
Bari mu kalli dokoki na Najeriya da kuma yadda al'amura suke gudana a Najeriyance. Mafi yawancin al'umma a Najeriya, musamman ma talakawa, suna ganin cewa ya kamata a tsaya a dubi yadda ake gudanar da ainihin shari'a a wannan ƙasa tamu Najeriya. Yadda bayanai suke fitowa a ƙasar Najeriya, akwai dokoki ingantattu wanda yake an yi su ne domin ainihin ɗan Najeriya ya sakata ya wala, wanda ke ko da an zalunce shi ko an cuce shi ko kuma an mishi ba daidai ba, akwai dama da dokan ƙasa ta bashi ya kai inda za a share mishi hawaye ko kuma a bi masa haƙƙinsa. To amma mafi yawancin talakawa idan ka ji suna magana, za su ce gashi dai dokokin dai a rubuce ne, to amma kuma ba sa amfani. Ɗauka tun daga mataki inda zaka kai kukanka gurin 'yan sanda a share maka hawaye, ko kuma a'a, in ka je kotu ne ƙiri-ƙiri zaka ga ana wasu abubuwa wanda yake kai hankali ma ba zai ɗauka ba. To shi yasa muka ce bari mu tuntuɓe ka, yaya kake hangen ko kuma ya kake kallon irin wannan ƙorafe-ƙorafe na al'umma, kasancewan kullum kuna zuwa kotuna kuna jagorantar al'umma waɗanda ba sa iya magana ko kuma waɗanda aka zalunta ko kuma wanda suke ganin an cuce su, kukan je domin ku bi musu haƙƙinsu. Yaya kake kallon wannan batu?
To, jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wato al'amarin doka, Malam Salinga, shine doka ta Allah ce, mulki na Allah ne, kuma duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, to sai ya yi shi ya dace da yadda Allah da manzon suka ba da umarni a yi. Musulmi ya yadda akwai Alƙur'ani, ya yadda akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma musulmi sun ɗauki hidima na wannan littafi Alƙur'ani rubutacce ne. Idan ka ɗauki littafi Alƙur'ani ka aje shi a ɗaki, ba zai maka alwala ba, ba zai maka tsarki ba, ba zai maka sallah ba, ba zai fitar maka da zakka ba, ba zai je aikin hajji ba. Amma ɗan adam ya ɗauki hidiman ɗaukan Alƙur'ani ya fassara shi a rubuce, a aikace, akan yadda Allah ya ce a yi. Aka samu suka zauna suka yi ma addini hidima, suka yi ta karatu, suna samun ilimi, suna koyar da al'umma, kuma suna nuna musu yadda Allah da manzonsa suka ce a yi. Saboda haka shi doka manufarsa kawai doka a rubuce, ba a yi aiki da shi ba, a karanta ba, ba a fahimce shi ba, ba a yi aiki da shi ba, waɗansu ba su miƙa wuyansu da yawan sun jajirce su yadda sai an yi aiki da shi ba, kuma kamar yadda yake a rubuce, to komai sai ya tsaya, sai ɗan adam ka ga shi. So in ka ɗauko shi, ka ɗauko Najeriya, za ka ce to akwai kundin tsarin mulkin Najeriya, akwai dokoki kamar yadda kake faɗa suna nan. To aiki da dokokin shine matsalar. Kuma babu waɗanda 'yan siyasa, kamar yadda malamai suke a wancan gaba, to 'yan siyasa kuma su ne shehinnan malamai da ya kamata su ɗauko kundin tsarin mulkin Najeriya su tilasta 'yan ƙasa su ga suna ana bin wannan kundin tsarin mulki daf da daf kuma a aikace.
To Barista Lere, bari in tambaye ka. Tun farko ma in aka ce doka, mecece doka?
Wato doka ita ce iyaka da kuma umarni. Ba da umarni akan gudun ƙetare iyaka na abin da Allah da manzonsa suka ce. Ka yi, a sa ka ka yi, ka yi, a sa ka ka bari, ka bari. Ba wai don kai zuciyanka yana son yin ba a ce ka yi. A ce ka bari ba don kai kana ganin ya dace ka bari ba, ko ma mai hujjanka. To ita ce doka.
To duba da tambayan da na yi maka akan yadda talakawan Najeriya suke kallon dokokin Najeriya da makamantansu, da kuma irin shimfiɗan da kai da amsan da ka bayar. To zan so in tambaye ka, shin dokokin Najeriya ɗin nan an kafa su ne a bisa shari'a na Musulunci?
Ba a kafa kundin tsarin mulkin Najeriya akan tsarin shari'a na Musulunci ba. Amma wanda ya karanta comparative studies, musamman kamar mu da muka karanta shari'a and common law combined degree, so kaga is comparative common law shi da shari'a, to zaka iya gane inda suka haɗu da inda suka rabu. Saboda haka kowannen su kuma yana tafiya da ɗan uwansa. Misali, kundin tsarin mulkin Najeriya sai fitar da abin da ake ce fundamental human rights, ya bayar da wajen sashi 12 zuwa 13 nashi cewa wannan ɗan adam ne, hakkin ɗan adam ne. To duk wannan hakki da aka yi lissafa gaba ɗaya, in ka je kai tsaye za ka gan shi umarni ne na Alƙur'ani.
Wato ba a saba ba a nan.
Ba saba ba. Saboda me?
Ya tafi daidai.
Wajibi ne cewa a kare rayuwar ɗan adam. Kaga umarnin Allah ne.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Duk labari da aka samu akan wani, to wajibi ne kada a amince da labarin sai an yi bincike. Kaga umarnin Allah ne.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Dukkan ɗan adam da ake tuhumansa da wani abu, to a bashi dama ya kare kanshi. Kaga umarnin Allah ne shi kuma.
Eh, haka ne.
Ka gane?
Haka ne.
Freedom of speech, freedom of movement, cewa wajibi ne, kundin tsarin mulkin Najeriya yake cewa wajibi ne kowane ɗan Najeriya, kowane ɗan Najeriya a ilmantar da shi daga firamare, sakandare zuwa aƙalla digiri ɗaya na farko a rayuwar shi kyauta. Umarni na Allah yin ilimi.
Ƙwarai kuwa.
Umarni ne kai tsaye Allah ba da umarni cewa ilimi, neman ilimi umarni ne na Allah.
Ƙwarai kuwa.
To kuma gashi a kundin tsarin mulkin Najeriya, kaga suna tafiya tare.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka in ka ce to a yanzu kana magana Alƙur'ani shekara fiye da shekara 1400 da wani abu. Kundin tsarin mulkin Najeriya naka wanda zaka ce okay, 2014, ah sorry, 1914.
1914, eh.
Na ko amalgamation Najeriya, to 1914 aka fara samu a kawo wannan kundin tsarin mulki, a kawo har zuwa yau. To wane ne ya riga?
Wancan na Allah shi ne.
Ka gane? So in aka to ashe duka dabaru na tsarin yadda ake mulkin ɗan adam daga Alƙur'ani ake ciro shi. Kana ɗauka da an ce maka kayi an ce kaza, in dai gaskiya ce magana, to sai ka ji eh wannan magana akwai Alƙur'ani.
Masu kallon mu, bari mu anshi wannan sako, in muka dawo sai mu ɗaura.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.